To assalamu alaikum jama'a, ya ƙarin haƙurinmu. Hajiya Daso Sa'i yayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanta, Allah ya sa sa huta, mu ma idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Ina tura saƙon ta'aziyya ta ga 'yan uwanta da kuma duk wasu masoyanta na faɗin duk duniya. Allah ya bada haƙurin rashi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta huta. Ita kam alhamdulillah, domin an ce sai da ta yi sauro da azumi a bakinta Allah ya karɓi ranta. Rasuwa irin wannan tana mugun taɓa ni, saboda kasan duk sanda mutum magidanci irin wannan ya rasu, akwai mutane da yawa a ƙarƙashinsa da suke cin abinci. Idan ka duba pejin da za ga ciyarwa take na azumin watan Ramadan a foundation ɗinta. Ga almajirai, ga 'ya'ya, ga 'yan uwa, ga mutane da yawa da suke ci abinci ta ƙarƙashinta. Kuma bugu da ƙari duk abokan zamanta, abokan mutuncinta, abokan sana'arta zaka ji suna faɗan kyawawan halayenta. Mace mai faran-faran da mutane, kuma ko a social media ka santa, ka san da cewa mace mai faran-faran. A ƙarshe dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa halinki na gari ya biki, mu ma idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani, kuma sannan Allah jiƙan magabatan mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. To assalamu alaikum jama'a, ya ƙarin haƙurin mu. Hajiya Daso Sa'i yayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanta, Allah ya sa sa huta, mu ma idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Ina tura saƙon ta'aziyya ta ga 'yan uwanta da kuma duk wasu masoyanta na faɗin duk duniya. Allah ya bada haƙurin rashi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta huta. Ita kam alhamdulillah, domin an ce sai da ta yi sauro da azumi a bakinta Allah ya karɓi ranta. Rasuwa irin wannan tana mugun taɓa ni, saboda kasan duk sanda mutum magidanci irin wannan ya rasu, akwai mutane da yawa a ƙarƙashinsa da suke cin abinci. Idan ka duba pejin da za ga ciyarwa take na azumin watan Ramadan a foundation ɗinta. Ga almajirai, ga 'ya'ya, ga 'yan uwa, ga mutane da yawa da suke ci abinci ta ƙarƙashinta. Kuma bugu da ƙari duk abokan zamanta, abokan mutuncinta, abokan sana'arta zaka ji suna faɗan kyawawan halayenta. Mace mai faran-faran da mutane, kuma ko a social media ka santa, ka san da cewa mace mai faran-faran. A ƙarshe dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa halinki na gari ya biki, mu ma idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani, kuma sannan Allah jiƙan magabatan mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.